Walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'd, yan uwa masu kallo da saurare, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan haka, yan uwa, ina so in yi mana wata takaitacciyar nasiha akan abin da ake kira ranar masoya ta duniya, ranar da muke ciki a yau, Valentine Day, ko ranar da wani zai ɗauki hotonsa da na matarsa ya shelanta wa duniya cewar shi masoyi ne, ranar da wani zai ɗauki hotonsa da na budurwarsa ya shelanta wa duniya cewar shi masoyi ne, ranar da wani zai ɗauki hotonsa da na karuwarsa ya shelanta wa duniya cewar shi masoyi ne. Yan uwa musulmi, muna da tsarkakakken addini, addinin da Allah madaukakin sarki ce: "Inna dina inda Allah al-Islam." Addini kadai a gurin Allah shine addinin Musulunci. Duk wani addini da ke ba na Musulunci ba, to ba addini ba ne, ba a lissafa shi daga cikin sahun addinai. Yan uwa musulmi, ko shakka babu mu musulmai ne masu addinin Musulunci. Idan soyayya kake son ka koya ɗan ɗashishiya mai tsafta, ka je ka karanta historical biography na ma'aikin Allah ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kwafo yadda ake original soyayya. We the Muslim, we do not deserve to neglect the teachings of Islam and imitate Jews or Christians. A matsayinmu na waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya azurta da katafaren addini irin wannan, to bai kamata mu butulce wa ni'imar Allah da ya mana ta shi wannan addini ɗin ba, mu kama koyi da waɗanda su kanshi addinin da suke ikirari ba karantarwarsa suke bi ba, domin a cikin karantarwar addinin za ka samu babu irin waɗannan baɗalar. To yan uwa, yanzu idan ka hau kafar Facebook, za ka yi ta ganin hoton samari da 'yan mata ana yaɗawa, ana cewa Valentine Day. Yan uwa musulmi, duk irin waɗannan day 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 da kake ji, Fulani Day, ƙauyawa Day, waye day, waye day, Mothers Day, waye day, Fathers Day, wallahi tallahi a Musulunci haramin ne. Kada mu manta Ƙur'ani ya gargaɗe mu akan koyi da waɗannan mutanen. Kada mu manta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta gargaɗe mu akan koyi da waɗannan mutanen. Ƙur'ani addinin Allah, Ƙur'ani kai littafin Allah, cike yake da gaskiya, ba hayaniya, ba ƙarya a cikinsa. Allah ya ce: "Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira." Da gaskiya muka saukar da Ƙur'ani, da gaskiya Ƙur'anin ya sauka, ba mu turo ka ba face sai ka kasance mai gargaɗi da bushara. Don haka abin da Ƙur'ani ka ji ya hana ka yadda in kai mumini ne na gaskiya. Shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bin sa dole ne ga dukkan mai imani da dukkan wani musulmi, domin shi ne wanda Allah ya ce: "Wa in tudi'uhu tahtadu." In kuka yi masa da'a, kuka bibiye shi a cikin abin da ya umarce ku, kuka hannu daga cikin abin da ya hane ku, to kun shiryu. Ko shakka babu, yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allahu subhanahu wa ta'ala, mu kiyaye dokokin Allah gwargwado. Dukkanmu nan al'ummar musulmi muna cikin addini tsarkakakke mai ni'ima. Mu ne wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba." Dukkan al'ummata za su shiga aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai wanda yake. Sahabbai suka ce: "Waye zai ki shiga aljanna?" Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Wanda duk ya mini da'a zai shiga aljanna, wanda duk ya kafirce min shi kuma za shi wuta." Ashe musulmi har zaɓi gare shi, in ya ga dama ya shiga aljanna ko in ya ga dama ya shiga wuta. Allah maɗaukakin sarki ya wajabta mana biyayya da da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So dan me za mu saki tsabtataccen addini irin wannan, mu kama batsala, mu kama koyi da waɗanda hatta addinin da suke ikirari ba shi suke bi ba? An uwa, kada mu manta muna cikin wani yanayi da duniya take fuskantar ƙalubale na taɓarɓarewar kowane irin al'amura, musamman a nan African countries. Muna fama da matsala ta abin da ya shafi insecurity, musamman a cikin wannan ƙasa tamu ta Nigeria. Mun san matsalolin da muke fuskanta na abin da ya shafi taɓarɓarewar tarbiyya, na abin da ya shafi kidnapping da dai sauran ababe. Yan uwa, a daidai irin wannan lokacin da ya kamata mu koma mu tare a fadar Allah madaukakin sarki, ba mu yi ƙoƙarin farrakewa daga Allah ba, mu kasance muna daga cikin masu saban Allah madaukakin sarki. Yanzu abin da yake faruwa, musamman idan kana kallon social media, a nan nake son yi amfani da damar isar da saƙo ga wani bawan Allah da ake kira da suna Mazaji, mai ainihin YouTube channel, wanda da yana ɗan shirya comedy haka na ainihin ababen dariya, wanda shi kanshi wannan abun ba lasisi aka samo daga Qur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
Amma ana cewa da baƙi ƙirin gwara baƙi-baƙi. To daga wannan comedy yanzu an tashi an koma series film, fina-finai ake shiryawa da 'yan mata ƙanana, 'yan matan da ba su shekara 17, 18 zuwa 20 ba, wanda a daidai wannan lokaci na shekarun su kamata ya a kawo su makarantu na Islamiyya, a fara zazzaga musu Alƙur'ani, a fara kwankwada musu hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su tashi suna daga cikin wanda za su haifi 'ya'ya su ba su tarbiyya. To amma madadin haka su mazaje sun janye su, suna ba su kuɗaɗe, suna kasancewa 'yan raye-raye ko 'yan waƙe-waƙe, wanda galibi yanzu ababen koyi sun zama su irin su mazaje da sauran masu ire sun zama su ne ababen koyi. 'Yan mata a gurin su suke koyo dressing, duka wanda 'yan fina-finan da kuke gani a jikinsu 'yan mata suke koyon komai, samari a wurin suke koyi hands down, da dukkan wani abu daga wurin su ake koyi. Domin galibi duk abin da shedan ya ƙawata shi, to sai ka samu dukkan wanda yake mai ƙaramin shekaru kuma ya fi karkata gurin waɗannan. Saboda 'yan uwa, mu ji tsoron Allah maɗaukakin sarki, kuma su mazaje ku ji tsoron Allah. Ku sani Allah zai tuhume ku akan waɗannan 'yan mata da kuke sa a cikin fina-finai. Ku sani ko shakka babu akwai ranar ƙin dillanci, wai ran da aka sacewa menene, ran da aka sace rigar mai gari. Mu ma ɗin nan fa ba ma'asumai ba ne, mukan iya daidai, mukan iya kuskure. Nobody can be 100%. Ba wanda zai ci 100% shi ya kai. Amma abin da ake fata mutum ya gyara. Ni in gyara gwargwado in ji tsoron Allah, kai ma ka gyara gwargwado ka ji tsoron Allah. Kuma wannan faɗakarwar muna fatan ta amfanar da mu da ku. Wallahi tallahi mu ma in kuka yi mana nasiha ƙofa bo take za mu ɗauka. Shi sa muke muku nasiha, saboda ku ƴan uwanmu ne, ko yayinmu ne ku, ko kannanmu ne ku, ko ƴaƴanmu ne ku, ko iyayenmu ne ku. Nasiha akan yi ta, in Allah ya taimaka sai ta amfanar da mai rabo. Muminai su kaɗai Allah maɗaukakin sarki yake amfanarwa da nasiha. Dan haka ƴan uwa, don Allah mu ƙaurace wa dukkan wani abu da muka san Allah maɗaukakin sarki ya haramta. Sannan ƴan uwa, ina mai godiya ga Allah maɗaukakin sarki bisa ƙauna da ƴan uwana malamai abokan da'awa suka ainihin yi mini nasiha tare da jajantawa na ibtila'i da Allah maɗaukakin sarki ya jarabce mu da shi na gobara, na ƙonewar gurin karatunmu da kuma ainihin gidanmu. Wallahi tallahi yan uwa, hankali na a kwance yake. Wanda duk ya samu dama ya kira ni a waya ya jajanta mun, wallahi ina yi masa kyakkyawan fata na addu'a na alkhairi. Wanda ya so yayi haka bai samu dama ba, wallahi ina mai masa uzuri. Sannan ina mai shirantawa al'umma masoya cewar wallahi lafiya kalau muke a gobarar da aka yi, ba ƙonewa, babu ciwo. Sannan yan uwa malamai sun mana nasiha sosai. Allah ya ji kan Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, ba na ya mutu ba, ya mini doguwar nasiha wadda ta ratsa zuciyata sosai. Allah ya ji kan Sheikh Shu'aib Salih Zaria, ya yi min nasiha sosai. Allah ya ji kan Malam Sheikh Nura Dambo, ba dan ya mutu ba, shi ma ya yi min nasiha sosai. Saboda lokacin da ake gobara muna tare da Sheikh Malam Nura Dambo, muna gabatar da program, muka dinga ganin kiran waya. Bayan mun kammala ina amsawa sai aka ce, "Malam, ka zo gidanka da gurin karatu komai ya ƙone." Malam Nura da kalmar da ya fara furta mai ya ce, "Wallahi malam, ka kwantar da hankalinka, a nan makaranta ta na yi gobara, malam wani yayi gobara. A ƙarshe gobara ba abin da ta zame mana sai alkhairi. Don haka ka yadda cewar alkhairi ce, in Allah da Allah zai maka canji da alkhairi." Wallahi tallahi tun daga bayan abin hankali na a kwance yake bisa nasihar da yan uwa malamai suka mun, ko babu abin da nake gani sai alkhairi. Da haka yan uwa musulmai, mun gode sosai da addu'o'i da nuna damuwa da aka yi da nuna ƙauna da aka yi. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da wannan ƙaunar tun daga nan har zuwa alkiyama. Yan uwa ɗalibai sun yi iya abin da suka yi, abokan zama sun yi iya abin da suka yi na tabbatar da nutsuwa a cikin zukatanmu, kuma wallahi tallahi mun same ta. Kuma wallahi na yi imani da Allah, wannan al'amarin da Allah ya jarabce mu alkhairi ne, ba abin da zai zo bayan sa sai alkhairi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisi ingantacce ce duk wanda wani ibtila'i ya fada masa, kalmar da ta fita daga bakinsa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha." Wallahi manzo Allah ya ce to babu abin da Allah zai canza masa in ba alkhairi ba. Cikin ikon Allah, Allah ya taimake mu mun furta wannan kalmar, kuma alkhairi yana biyo baya. Dukkan wani abu da muka rasa ya kama hanyar dawowa. Allah muna godiya bisa wannan tarin ni'ima da kamana. Yan uwa musulmi, a nan za mu takaita da wannan nake cewa aqulu qawli hadha fa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.